Baba, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau muka yi alƙawarin amsa tambayoyin wasu daga cikin waɗanda suke bibiyar mu. Lokaci zuwa lokaci sukan aji tambayoyinsu a comment section. Hakan ta sa muka ga dacewar mu ware wannan lokacin domin amsa tambayoyin nasu kaɗai. Akwai tambayoyi masu tarin yawa waɗanda aka rubuto su. Da farko za mu fara da tambayar wani ɗan mai riga Ismail, ya ce, "Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, me yasa Iran bata mallaki ICBM ba?"
To ai shi mallakar ICBM wani abu ne wanda kusan ba lokaci guda ƙasa take mallakar shi ba.
Shi me ICBM ɗin?
Abin da ake nufi da ICBM, makami mai dogon zango daga nahiya zuwa nahiya. Kamar daga misali wanda ake kiran shi intercontinental ballistic missiles, shine ICBM. Shine irin makamin da America ta girki ko Rasha ta girki a Cuba a lokacin Fidel Castro. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya ba Amurka tsoro fiye da dukkan wani abu na ba da tsoro da sunan makami. Saboda ba wai makami ba ne shi ICBM ɗin na missile, makami mai linzami ne. Amma wanda yake tafiya daga nahiya zuwa nahiya.
Yana dogon zango.
Shine intercontinental ballistic missile da ake faɗa. Tunda kaga idan ka duba za ka ga an ce intercontinental. Abin da ake nufi, abin da yake yawo tsakanin nahiya zuwa nahiya. To kuma ɗaya daga cikin babban abin da ake dubawa, galibi ƙasa idan ta shirya tana da ICBM ɗin nan, to duk lokacin da aka ce akwai wani abu da yake da alaƙa da yaƙi, ICBM ɗin nan akan ɗaura masa abin da ake kira nuclear warheads, wanda za a iya aika shi ya je daga nahiya zuwa nahiya ya yi ɓarna. To kuma ka san kowace ƙasa tana da priority ɗinta. Galibi za ka ga manyan ƙasashe na duniya waɗanda suka amsa suna na super powers, su ne za ka galibi suke da ICBMs. Idan ka duba Rasha tana da shi, idan ka duba America tana da shi, idan ka duba Faransa tana da shi, idan ka duba China ma tana da shi. To galibi za ka ga Birtaniya ma tana da ICBMs. To amma kuma shi ba wani makami ba ne wanda ake ba shi muhimmanci, saboda galibi yaƙe-yaƙen da ake a tsakanin ƙasa da ƙasa ya fi kusanci daga yanki zuwa yanki ko wata ƙasa zuwa ƙasa, domin galibi ba a fiye samun matsaloli na amfani da ICBM daga nahiya zuwa nahiya.
Zuwa nahiya ba.
To kaga kamar muna African continent, mu kamar a nan Afirka. To sai ki tunanin mun mallaki makami mai linzamin da zai je zuwa American continent ko nahiyar Amurka ko European continent ko nahiyar Turai ko Asian continent. To wannan shi ake nufi da ICBM. Amma ba wai ba za su iya mallaka ba ne, kamar yadda mai tambaya yi. A in sun so su mallaka, ya zamanto cewa wataƙila ita Iran a halin da take ciki, tunda kaga Iran idan ka duba ƙasa ce mai tasowa. Ai duk wasu makaman da ake tsammani, ko wannan makami mai linzamin da Iran take amfani da shi akan Isra'ila, tana amfani da shi akan Kuwait, tana amfani da shi akan irin su Oman, irin su Qatar, irin su United Arab Emirates da sauransu. Za ka ga cewa ai shi ɗin kanshi tsorata manyan ƙasashen yake. Saboda ita Iran tana ga priority ɗinta shine menene tsaronta na kusa, menene bukatunta na cikin gida. Duk abin da yake da alaƙa da tsaro ga inda baya da nisa da iyakokinka, wasu ƙasashen su suke ba priority. Ba wai dan Iran ba za ta iya mallaka ICBM ba ne. Wataƙila a priority list ɗinta nan gaba, a to ma karewa ICBM, ƙasar da take ƙoƙarin mallaka makamin kare dangi.
Shi ke da.
Ta ka ga menene ake cewa wai abin da ne da ake cewa wai ruwa ya ci makaɗi, wai ana caga Saboda haka yana da alaƙa da abin da ƙasa ta fi so.
ana ganga ta jigewa.
Idan ICBM ɗin take so ta fi mallaka, kafin mallakar nuclear bomb za ta iya mallaka.
Za ta iya
To amma sai su mahukuntan suke gani mallakar makamin kare dangi to ya fi kowanne muhimmanci akan suna da ICBM ɗin da ake magana.
nukiliyan ya fi Na'am, to ga wani Tijjani Rabiu ya ce yana maka fatan alkhairi. Wani shi kuma Naziru Musa Zuledaini ya ce ina makoma talakan Najeriya a kakar zaɓe mai zuwa?
A to talakan Najeriya a kakan mai zuwa, zaɓe mai zuwa, ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Na san watakila tambayar da shi, ya sunan shi kace?
Sunan shi Naziru Musa Zulade.
Naziru Musa Zulade da watakila ci kuɗewa al'amura ne da yadda yake ganin rashin alƙiblar demokradiyyar Najeriya. Wala Allah ganin irin halin hau'ilayin da talaka yake ciki, abin da yake da alaka da matsaloli irin na tattalin arzikin ƙasa, abin da yake da matsaloli da tsaro, abin da yake da matsaloli ga yadda al'amura su cika cikurkuɗe, su ko masu madafin iko, masu riƙe da mukamin siyasa, yake ganin kaman akwai shakulatin ɓangaro wajen biya bukatun al'umma a doron irin alƙawuran da aka yi wa al'umma. To ai makomar mun dare muna faɗa, Yakubu Gwarwa. Ai makomar tasi ce.
Su talakan.
Eh, su masu jefa ƙuri'a talaka. Saboda duk lokacin da aka ce ga abin da kuka ɗaukan wa kanku kuke so, to shine abin da za ku runguma ko da daɗi ko babu daɗi. In kun zo zaɓen shugabanni, kuka yi zaɓen tumin dare, ba wani za ku yi blaming ba, ba wani za ku zarga ba, sai kanku. Kuma kamar yadda ake gani, shi sauyi a demokradiyya ba wani ne yake kawo sauyi ba, al'umma masu jefa ƙuri'a su suke kawo sauyi a demokradiyya. Yanzu idan ka duba abin da ya faru a lokacin da PDP ludayinta yana kan dawo, a lokacin da Jonathan yana gwamnati, a lokacin da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya fito, a lokacin da ya nuna yana da sha'awar shugabancin Najeriya, wani irin goyon baya ne 'yan Najeriya talaka masu jefa ƙuri'a ba su bashi? Sanda ya fito baya da kuɗi, amma mutane suka riƙa sayan kati, suna kankarewa, suna tura masa.
200, 500, 1000, 5,000, 10,000.
To amma ai sun yi ne aka bisa ga yaƙinin cewa ya kasance suna kallon shi a matsayin mai ceto, ya kasance suna kallon shi a matsayin mutumin da zai iya share musu
Kuma ranar zaɓen, bayan sun yi zaɓen, suka kasa suka tsare.
Eh, kuma ba suka maraka.
Har suka raka.
Eh, ƙwarai da gaske, ba kasawa kaɗai ba, ba tsarewa kaɗai ba, a Yakubu Gogoro, suka raka. Kuma idan ka tsaya ka duba yanzu yadda ake tababan nan, ana ganin cewa a duk wanda ka tambaye shi ka ce ya yake ganin makomar zaɓe, zai ce shi a tsarin yadda ya ga gwamnati na tafiya, yan opposition din ma, ɓangaren adawa, za ka ga ana ta tababa cewa ba su ma ɗauko gabaran hanyar da za su iya sauya gwamnati mai ci ba. To amma abin da mutane ba su gane ba, ai lokacin da Buhari ya fito, lokacin da Jonathan, sanda PDP tana shura, babu wata jam'iyya a zamanin nan a demokradiyyar nan da ta yi shura da tashi irin na jam'iyyar PDP, in baka manta ba. Wannan magana ce wadda bani da tsoron contradiction ko in ya mai illa shi, amma da al'ummar ƙasa suka nemi su sauya gwamnati, ai kaga abin da aka yi a lokacin Ba wani shugaban ƙasa da a Afirka ko Mandela wanda aka nuna masa ƙauna, aka nuna sauyi ake so, aka nuna shi zai shugabanci Najeriya.
Sai da aka sauya.
Tsoron da ake cewa idan gwamnati tana da iko ta ludayinta yana kan ɗau, ai tana amfani da wannan iko ne, ni nake da iko, abin da ake kira power of incumbency. Amma power of incumbency bata canja gwamnati ba. Saboda haka sai dai canja gwamnatin ma aka, amma bata dawwamar da kanta akan karagar mulki ba. In mutane sun zaɓi cewa da kuɗi za a yi amfani a sayi ra'ayinsu ko a sayi ƙuri'arsu ko a yi wane ne ko a yi yadda za a yi, to shi kenan, la ba'asa. Amma daga lokacin da mutane suka yi magana da muryoyinsu, kuma wace ce hanya ta sauya gwamnati a demokradiyya? Hanya ta sauya gwamnati a demokradiyya shine mutane su exercising constitutional authority ɗinsu, ma'ana su yi amfani da ikonsu kamar yadda tsarin mulki ya tanada, su yi abin da ya kamata su yi, saboda ƙuri'ar ka 'yancinka. Ba wai sauya gwamnati ko kai amfani da wata hanya, barauniyar hanya, ko ka kawo rudani ko ka kawo wata cikas, a ba shi ba ne ba. Amfani da dukkan wani gata da demokradiyya ta ba ɗan ƙasa ya yi amfani da ƙuri'arsa kamar yadda tsarin mulki ya guarantee ɗinsa, ya fito kuma ya ce ga abin da yake so. Dan ko maguɗi da ake faɗa a zaɓe, ai maguɗi ma ƙofa yake bayarwa. Idan al'umma suka rinjaya suka karkata akan abu guda ɗaya, tunanin maguɗi ai ba zai iya ba.
Maguɗin ma ba
A cikin mutane miliyan 200 da wani abu, sai aka ce kamar kimanin mutanen miliyan 150 ko zuwa 60 ko da 70 ko da 80 misali, sai suka ce ga inda muka dosa, gaya mun yadda 'yan tsiraru na kai za su iya rinjayar waɗannan masu majority ɗin, su ce za su nuna cewa Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Na'am.